Matakin na cefanar da tsohon jirgin na zuwa ne 'yan watanni bayan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara amfani da jirgin Airbus A330 da aka yi wa kwaskwarima a watan Agustan shekara ta 2024. Najeriya ta mallaki jirgin ne daga wani bankin ƙasar Jamus da aka ƙwace kadarorinsa bayan ta biya kimanin dala miliyan 100, kwatankwacin naira biliyan 150. Jaridar Punch ta ruwaito cewa a yanzu tsohon jirgin shugaban ƙasa ƙirar Boeing 737, wanda shugabannin Najeriya ke amfani da shi tun zamanin mulkin tsohon shugaba Olusegun Obasanjo a shekara ta 2005, an tallata shi ta hannun kamfanin Amac Aerospace da ke ƙasar Switzerland, kamar yadda shafin controller.com ya bayyana. Jirgin mai ɗaukar mutane 33 da ma'aikata 8 ya kwashe kusan shekaru 20 ana amfani da shi. Duk da cewa gwamnatin Buhari da Tinubu sun yi alkawalin rage yawan jiragen shugaban ƙasa domin rage kashe kuɗi, yanzu haka jirage 10 ne ke ƙarƙashin fadar shugaban ƙasa, waɗanda rundunar sojin sama da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro ke kula da waɗannan jirage. Duk ƙoƙarin jin ta bakin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga bai yi nasara ba, domin kuwa har zuwa lokacin da jaridar Punch ta kammala rahotonta bai mayar da martani ba. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.